A gida ɗaya, babi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsit falon yayi, kowa yana kallon Khadija da jiran amsar da za ta ba da. Hajiya kuwa tuni ta yanke shawara a ranta, in ma Khadija ba za ta iya zama da Yaya Mahmud ba, sai a cikin satin nan a ɗaura auren su da Khairat. Ta san dai ita dolensa ce, ba za ta guje shi ba. Abba, ina tare da Yaya Mahmud ko wuya ko daɗi, insha Allah. Fatan mu Allah ya bashi lafiya. Muryar Khadija ta katse wa Hajiya tunaninta. Abba da Dadi suka ce, masha Allah, kin cika 'yar halak Khadija. Allah ya yi miki albarka, ya ba mijinki lafiya. Bata ce komai ba, kanta a ƙasa, yayin da Yaya Mahmud ya saki murmushi ba tare da ya sani ba. Yana jin son Khadija da ƙaunarta na bin dukkan sashen jikinsa. Ita kanta anti ta ji daɗin yadda Khadija ta ce. Hajiya kuwa bata taɓa zaton Khadija za ta amince ba, saboda a zatonta saboda kuɗin Yaya Mahmud da dukiyarsa ta yarda da aurensa. Amma ko yanzu ba za ta yarda a ce ita ɗaya za ta zauna da shi ba. Dole a sake aura mishi Khairat su kula da shi tare. Duk da tana ganin Khadijar ba za ta iya kulawa da shi ba. Dadi ya ce, to alhamdulillah, yanzu za ki bi shi da Kamal. Kamal ya kwana a falon saboda buƙatar taimakon wani abu, sai su kuma su wuce ciki. Ina fatan hakan ya yi wa kowa daidai. Gaba ɗaya suka amsa da cewa hakan ya yi, saɓanin Hajiya. Abba ya ce kowa zai iya tafiya. Yaya Nura ya taimaka ma Mahmud ya tashi tsaye. Suka fita tare da Kamal. Yayin da anti ta dubi Khadija ta ce, ke me kike jira da ba za ki bi su ba? Inno na ƙoƙarin fita ta ce, a'a, a bi a hankali don Allah. Ta shiga ciki ko da akwai abin da za ta ɗauka sai ta tafi. Bata jira cewar anti ba ta ficewarta. Khadija ta tashi ta wuce sashen su. Hajiya kuwa ta ayyana a ranta da safe za ta kira Hajiya Rabi ta sanar da ita ta zo. In ta zo sai su yi magana akan yaushe za a yi ɗaurin auren Khairat da Mahmud. Da wannan tunanin ta wuce ɗakinta saboda tana son yin nafilfilin ta roƙa wa yaronta sauƙi a gun Ubangiji. Duk abin da ta san za ta buƙata sai da ta ɗauka. Sai dai ranta fargaba da tsoro take ji. Wai yau za ta kwana ɗaki guda da Yaya Mahmud. Da wannan tunanin ta nufi ɗakinsa. Daga shi sai Yaya Kamal. Da alama Nura ya tafi gida. Amsa sallamar ta Kamal yayi yana cewa, yauwa Khadija, ki ba wa Yaya abinci. Na ce zan bashi baya so. Kila ke zai amince da ke. To kawai ta ce tana ƙoƙarin shiga ƙofar bedroom ɗinsa. Bayan shigarta, Yaya Mahmud ya tashi tsaye ya ce, Kamal, nuna min hanyar da bedroom ɗin yake. Da to ya amsa yana kama hannunsa. Sai da ya shiga sannan ya sake sa. Khadija na ƙoƙarin fitowa ya shigo. Hakan ya sa ta yi baya kaɗan. A hankali ta ce, Yaya sannu da jiki. Ɗan murmushi yayi ya ce, Khadija, kina ina? Zo ki kama ni na kwanta. Ya faɗa yana lalubanta. Matsowa ta yi kusa da shi tana cewa, Yaya, abincin fa? Khadija, ba zan iya cin komai ba. Ya faɗa yana riƙe a jikinta. Gefen bed ta nufa da shi. Bayan sun zauna ta ce, ni dai kar ka kwana da yunwa don Allah yaya, bana so ni dai. Khadija, idan na ci abincin za ki yi farin ciki da hakan? Da sauri ta ce, eh zan yi wallahi. In kuma baka ci ba zan ta yin kuka na. Mai Khadi, kin iya rigima ko? To ke mai son na ci abinci, ke kin ci? Ni fa yaya ba ta tawa ake yi ba, ta taka ake yi ai. Murmushi yayi ya ce, a'a, ni kuma ba ta kaina nake yi ba, ta taki nake yi Khadija. To yanzu bayan ka gama cin abincin ka yi wanka ka kwanta sai na ci nawa. Hakan yayi? Bai yi ba mai Khadi. Ɗan turo baki ta yi haɗe da cewa, to ya za a yi? Mu ci abinci a tare shine kawai. Ko na ce na fasa cin abincin. Ɗan shiru ta yi tana tunanin sunan da ya canza mata yanzu haka. Mai Khadi. Hannunta da ke cikin nashi ya ɗan matsa yana cewa, kin yi shiru to. Ajiyar zuciya ta saki haɗe da cewa, na amince ai. Tashi mu je, ko a nan za mu ci abincin ne? Yauwa mai Khadi, ko ke fa? A nan za mu ci gaskiya. Janye hannunta ta yi haɗe da cewa, to bara na je na maido shi a nan ɗin. Yana nan a zaune yarda ta bar shi. Amsa sallamar ta yayi. Bayan ta ajiye tire ɗin abincin akan kafet ɗin da ke tsakiyar falon ta nufi gurinsa. Yaya, sauko mu ci abincin.
Ta faɗa tana ƙoƙarin kama hannunsa. Tashi tsaye yayi haɗe da cewa, "Sannunki Khadija, na gode da ƙoƙarinki." "Ni dai yaya ban yi wani ƙoƙari ba, kuma ka daina min godiya." Kin ganki ko my Khadi?" Ya faɗa suna zama. Hannunta guda ya riƙe da dukkan hannayensa yana shafawa da murzawa a hankali saboda taushin hannun nata. Ita kuwa baƙon yanayi na rashin sabo take ji da hakan. Jikinta duk yayi laƙwas. Daurewa kawai take yi. Ta jawo tire ɗin gabansu. Ƙarar cokali ya ji, hakan ya sa ya ce, "Ni fa da hannunki zaki bani." Bata yi musu ba, ta motsa abincin, shinkafa da miya da coleslaw. Ta yi bismillah ta nufi bakinsa da shi. A hankali ya buɗe bakinsa da ya ji hannunta kusa da shi. Ko da ya haɗiye, cewa yayi, "My Khadi, ni ma ni zan baki da kaina." Tamkar ta ce, "Kai da baka gani?" Sai ta ga rashin dacewar hakan. Hannunsa na dama ta saka a cikin abincin. Bayan ya ɗebo tana riƙe da hannun ta kai bakinta. Sannan ita ma ta bashi. Sun jima suna shiriritar cin abincin, hannunsa riƙe da hannunta guda. Gab da za su gama suka jiyo muryar Hajiya. Sai da gaban Khadija ya faɗi. Shi kansa Mahmud daurewa kawai yayi, yana addu'ar Allah ya sa kar ta yi wa Khadija faɗa da gaya mata maganganu masu zafi. Ba shakka, ashe duk da bai ganin saboda jaraba tare kuke cin abincin ko? Kin wani zo kin shige mishi haka har da riƙe hannu. Kai wannan yarinya kin bani. Muryar Hajiya ta katse wa Mahmud tunani. Kan Khadija a ƙasa, bata ce komai ba. "Zaki tashi ki bamu wuri zan yi magana da ɗana ko kuwa?" Da sauri Yaya Mahmud ya cika mata hannu. Bata ce komai ba ta tashi ta ɗauki tire ɗin ta fita. Zama Hajiya ta yi gefen Mahmud ta ce, "Ban ce ka saki jiki da yarinyar nan ba, saboda ban yarda da su ba da uwarta. Na yi mamakin amincewarta za ta zauna da kai. Kar ka damu, gobe insha Allah Hajiya Rabi za ta zo, na kira ta ta zo da safe. Zan sanar mata sati mai zuwa a tsaida magana a ɗaura aurenku da Khairat. Na bari sai ta zo mun gama magana sai na tuntuɓi Alhaji da maganar. Allah ya kai mu lafiya." Iya abin da ya ce kenan. Yana mamakin me Khadija da Anti suka tsare wa Hajiya a duniya ta tsane su haka. Yanzu ya ɗauka za ta gode wa Khadija akan kula da shi da za ta yi da kuma zaɓar zama da shi. Amma zai bar ta da Hajiya Rabin da Khairat ya ga ya za su kwashe. Ka dage da addu'a don Allah in za ka kwanta. Ka kuma yi ƙoƙarin tashi sallar asuba. Ka yi ta azkar da karatun Alƙur'ani mai girma. Ai kana da hadda ko? Da eh ya amsa. Cike da tausayi ta ce, "Babu komai, Allah ya san da mu. Ka yi haƙuri." Ta faɗa tana tashi tsaye haɗe da cewa, "Sai da safen zan shigo insha Allah." "To Hajiya, Allah ya kai mu." Yana jin muryarta bayan fitarta tana gaya wa Khadija magana. Ya girgiza kai kawai cike da tausayin Khadija. Yarinya mai kawaici da kamun kai. Sallamar ta ce ta katse mishi tunaninsa. A gabansa ta duka tana cewa, "Yaya, ga ruwa ka sha." Ta nufi bakinsa da robar ruwan. Lalubo hannuwanta yayi ya riƙe cikin nasa. Sai da ya gama shan ruwan tukunna ya ce, "Matso nan gurin Khadija, kin ji ko?" Ya faɗa yana janyo hannunta ta faɗo jikinsa. Ya yi saurin rungume ta. Kuka sosai ta saki tana ƙanƙame sa. Murya a hankali ta ce, "Don Allah me na yi wa Hajiya da ba ta so na ta tsane ni?" "Khadija, ni ma ban sani ba, kuma ba na son tana miki hakan. Ki yi haƙuri don Allah, ba na son jin kukanki. Insha Allahu za ta daina wata rana. Mu yi mata addu'a, kin ga mahaifiyata ce ita. Ba ni da kamar ta a duniya, kar ki riƙe ta a ranki, kin ji my Khadina?" Ya faɗa yana shafa kanta da bayanta. Tana shashsheƙar kuka ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Sun kai kusan 10 minutes a haka kafin ta daina ajiyar zuciya. A hankali ya ce, "Kin haƙura ko?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ai ban yi fushi ba." Ya ce, "Yauwa tawan. Yanzu mu yi wanka sai mu kwanta bacci ko?" Gabanta ta ji ya faɗi. A ranta ta ce, "To yanzu ya zan yi da wankansa?" "My Khadi, meye abin jin tsoro? In kika kai ni toilet na shiga sai ki fito. Bayan kin ijiye min tawul. In na gama zan miki gyaran murya sai ki zo ki fito da ni." Ajiyar zuciya ta saki har ta fito fili. "Tsoro na kike ji ko me? Da har wani ajiyar zuciya kike yi. Allah dai ya bani lafiya yarinya, Tare za mu dinga yin wanka, duk zan cire miki wannan kunyar ai. Ita dai bata ce komai ba, tana mamakin yadda yau yake ta baƙin abubuwa. Barin jikinsa ta yi ta wuce toilet ɗin. Lokacin da ta fito yana tsaye, daga shi sai boxer, ya rage kayan jikinsa. Da faffaɗan ƙirjinsa ta fara cin karo, mai cike da ƙaƙƙarsan gashi baƙiƙƙirin siɗik. Sai da ta kuma jin wani tsoro, saboda bata taɓa ganin babban namiji a haka ba. Motsinta da ya ji ya saka shi cewa, "Duba a sif nawa ki bani tawul." Gurin sif ɗin ta nufa, ta ga tawul kusan ƙwara bakwai jere. Ta ɗauki guda ta rufe sif ɗin. A hankali ta ce, "Gashi yaya." "My Khadi, ki matso ki bani. Ko fa motsinki bana ji." Ya faɗa yana lalubanta. Hakan ya sa ta ƙara matsowa kusa da shi. Karɓan tawul ɗin ya yi, ya haɗe da hannunta ya riƙe. Yana cewa, "Mu je toilet ɗin." Sai da ta yi addu'a suka shiga. Bayan ya shiga, ta fito ta ja wani stool ta zauna gab da toilet ɗin. Hankali kwance ya yi wanka, da lalube da dubara ya gama. Ya fito. Bayan ya gama, ya ɗaura tawul ɗin, ya mata gyaran murya. Da sauri ta turo ƙofar ta shigo. Yana tsaye tamkar yana gani haka take ji, saboda hasken da take cikin toilet ɗin. Hannunsa ta kama a hankali, ya dafa ta yana yarfa mata ruwan hannunsa. Bayan sun fito ta ce, "Da fa sanyi ruwan yaya, ka yarfo min." Yana murmushi ya ce, "Eh mana, ko za ki iya ramawa ne? Na san dai ke matsoraciya." "Hmm, yaya, tsoro fa halak ne ko? In ji wato." Zaunar da shi gefen bed ta yi, tana cewa, "Za ka saka kayan bacci?" "A'a. Ki duba a sif ɗin kayana, gida na uku, akwai boxers, ki kawo min guda ɗaya na saka." "Amma yaya, ko vest ba za ka saka ba? Ke ko my Khadi? Allah na kama ki za ki gaya musu. Ki bani kawai." Turo baki ta yi ta wuce ta ɗauko, ta zo gaban shi tana cewa, "Gashi to." Hannunsa ya saka ya karɓa. Yana ƙoƙarin riƙo ta, ta zille tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi haɗe da cewa, "Zan kama ki ne. Ni dai wanka zan yi nima. Na san sadda zan fito ka yi bacci ko? Ƙila to." Ya faɗa yana tashi zai janye tawul ɗin nasa. Da sauri ta wuce toilet ɗin. A can ta sami wani tawul guntu ta ɗaura. Bayan ta gama ta fito. Yana kwance kan bed ɗin idonsa a lumshe. Doguwar riga ta saka da hijab. Ta kabbara sallar shafa'i da wuturi. "My Khadi, me kike yi ne wai?" Ya faɗa saboda ya daina jin motsinta. Gyaran murya ta mishi. Hakan ya sa ya gane cewa sallah take yi. Bayan ta sallame ta ce, "Yaya, sallah na kabbara, ka yi haƙuri don Allah. Me kake buƙata ne?" "Babu komai Khadija, in kin idar ki zo mu kwanta a nan. Da a can ma ai zan kwanta." "Saboda me?" "Babu komai." Ki kwanta inda kike so, saboda baki so na, ba za ki iya kwanciya shimfiɗa da ni ba." "Don Allah yaya ka daina, ni fa ba haka ba ne wallahi." Bai ce komai ba ya juya bayansa ya yi kwanciyarsa. Saboda shi a ganinsa, miye na cewa ba za ta kwanta tare da shi ba? In ma wani abun take gudu, shi ba zai mata komai ba. Khadija kuwa ta lura da bai ji daɗi ba. Hakan ya sa ta shafa addu'a, ta cire hijab da kayanta, ta saka riga iya gwiwa ta bacci, ta feshe jikinta da turare. Gaba ɗaya nauyi da kunya haɗe da tsoro duk suka ɗurur mata a ranta. Ta ce, "O ni yau, ni ce zan kwanta da namiji a shimfiɗa guda?" Daurewa ta yi ta hau kan bed ɗin. Bayan ta rage hasken ɗakin, ta kwanta nesa da shi. A hankali take komai. Sai dai bata san babu wani baccin da yake yi ba, duk yana jin ta. Sai da ta masa addu'a tukunna ta kwanta. Yaya Mahmud ya yi saurin murginowa, sai dai kafin ma ta juyo, ya haye samanta yana cewa, "Wa na kama? Kin gama yi min abin da kike so ko?" Cikin zaro ido ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka kwanta." Ta faɗa cikin tsoro da sakin nishi, saboda ya mata nauyi sosai. "Bacci ma zan yi a nan," ya faɗa yana lalubar ƙirjinta. Cikin rashin sa'a ya lalubo na shanunta. Saurin riƙe hannunsa ta yi, tana ture sa. Murginawa ya yi ya dawo ƙasa, ita ta dawo sama. "Baby Khadi, ki natsu, bacci za mu yi, ba wani abu ba. Sarkin tsoro." Shiru ta yi bata ce komai ba saboda tsoro. Da haka ya rungume ta sosai a jikinsa.
Ba ta da zaɓin da ya wuce ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. A haka bacci ya yi awon gaba da su. Washe gari da safe. To masu.